Kuma dama muna gaya mutane, shi fili na gwamnati fa na gwamnati ne. Kuma duk yana gwamnati ta waye gurinta ta cewa irin tana buƙatar gurinta, to wajibinka ne ka matsa daga wannan gurin. To kusan duk wani abun a cikin wannan shi aiki na kwamiti mun samu nasarar gano wannan. Kuma akwai wasu mutane wanda wasu akwai wani dagaci guda ɗaya da wani mai unguwa wanda mun samu special committee akai, wanda kuma ina faɗa gaskiya, kan mutum ya ja kansa matsala ta dame shi da wani al'amari na cin labi da ƙasa. Kamar yadda muka faɗa, wannan baya cikin kuɗin gwamnati mu gaskiya. Duk wani kuma muka samu da hannu a cikin wani abin, wataƙila tunda ai kai jami'i na gwamnati a matsayin ka mai unguwa ko dagaci, ai amana mutane ce a hannunka, kuma ana sallama ka bisa wani amana da aka baka. To kuma ba wata hujja ko ba wani dalili da ce kuma ka zo kana yi wa mutane, al'umma, kana cutar su, kana tauye musu haƙƙi, kana danne musu haƙƙin su, kana mallaka kan ko kuma ka ba wani irin ka mallaka wani. So a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa cikin bayananka, a farkon shugaban wannan gwamnati mun faɗa kuma mun jaddada cewa muna nan akan umarnin mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano na hana cin labi da filayen gwamnati. So alhamdulillah, wannan rana ta 16 ga watan 6 2025, a majalisar karamar kuma Tofa ta yi abin da ya dace. Kuma da ma kamar yadda ka sani ne, dukkan mu muna magana ne da murya ɗaya da yawu ɗaya gaba ɗayan mu. So a wannan rana kuma sun ƙara tabbatar da wannan doka ta mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano kamar yadda ka faɗa. Kuma Allah ya sani, tun shigo mu ofis ni ma na faɗa cewa mai da abin da mai girma gwamna ya faɗa cewa muke sani na waɗana, ba mu da wani inkari ko wani ja a kai. So wannan abin da suka yi gaskiya sun yi abin da ya dace kuma sun yi abin da ya kamata. Kuma kamar da ka faɗa, sun zauna sun yi wannan doka, wanda kuma daga wannan rana ta 16 ga watan 6 wannan al'amari ya zama doka ce a ƙaramar kuma Tofa a samu mutum a wani fili na gwamnati ko labi ko wani fili na makaranta ko na kasuwa wanda ba baka aka ba a hukumance, wannan ya zama haramtaccen abu kuma doka ce a ganka kana wani aikace aikace a wannan guri, ko aikin gona ko aikin gini, da wani abu ya zama haramtaccen abu gaskiya. Kuma kamar yadda suka faɗa, za su kawo mu wannan doka kuma zan sa mata hannu, wanda kuma duk yayin da muka ga wani a wannan guri na wani motsi, to za mu ɗauki mataki mai dace a kan shi.
A kwanakin baya akwai batu na kiran waɗanda suke da alaƙa da waɗannan filaye ko waɗanda suka mallaka ko waɗanda aka siyo an tantance su. Shin wane nasara ko ci gaba aka samu akan wancan yunƙuri kafin gabatar da wannan doka?
To alhamdulillah, gaskiya wannan mun samu babban nasara cikin wannan aiki da muka yi. Kasancewar kamar yadda ma na faɗa a lokacin sannan wani interview da kuwa kwanakin baya, na faɗa cewa wannan gwaya da mutane suke claiming cewa nasu ne, babu wata hujja ko wata shaida daga gwamnati da aka ce gashi an ba mutum irin da zai zama abin ya zama ingantaccen abu. To a wannan kira da muka yi, muna son mu samu tabbacin wannan al'amarin cewa shin hakan ne, babu wata hujja a hannun wannan mutane. So an kira su, an tantance, an yi screen cewa kowa ta wace hanya ya mallaka, kuma mun ga gano cewa din hanyoyin da suka mallaka din hanyoyi da suke ba su hanci a cikin su, ba su hanci a cikin wannan hanyoyin, hanyoyi ne na bogi, hanyoyi na zamba da kuma cuta dai a ciki. Ba wata abin da za a ci gashi abin ya zama official abu. To mun gano wannan gaskiya. Mutum zai zo, kamar yadda na fara, mutum zai zo ce wani ce shi wani ne ya sayan masa, wanda kuma shi wannan wanda ya sayan masa din ba shi da hurumi ko dama ko power din ya sayar da wasu kayan na gwamnati. Wani zai ce a shi ai aro aka bashi, ko ya ce haka dai duk wani dan abu ya bai haka na goro da aka bashi. To kuma da muna ga mutane, shi fili na gwamnati fa na gwamnati ne. Kuma duk yana gwamnati ta waye gurinta ta cewa irin tana buƙatar gurinta, to wajibinka ne ka matsa daga wannan gurin. To kusan duk wani abun a cikin wannan shi aiki na kwamiti mun samu nasarar gano wannan. Kuma akwai wasu mutane wanda wasu akwai wani dagaci guda ɗaya da wani mai unguwa wanda mun samu special committee akai, wanda kuma dama ina faɗa gaskiya, kan mutum ya ja kansa matsala ta dame shi da wani al'amari na cin labi da ƙasa. Kamar yadda muka faɗa, wannan baya cikin kuɗin gwamnati mu gaskiya. Duk wani kuma muka samu da hannu a cikin wani abin, wataƙila tunda ai kai jami'i na gwamnati a matsayin ka mai unguwa ko dagaci, ai amana mutane ce a hannunka, kuma ana sallama ka bisa wani amana da aka baka. To kuma ba wata hujja ko ba wani dalili da ce kuma ka zo kana yi wa mutane, al'umma, kana cutar su, kana tauye musu haƙƙi, kana danne musu haƙƙin su, kana mallaka kan ko kuma ka ba wani irin ka mallaka wani. So mun gaya musu su kiyaye kansu kuma su kiyaye. To an zaka kamar yadda nake gaya maka gaskiya, akwai wanda muka yi special committee bayan wannan committee din. Kuma shi ma dukkan wani mutane muka samu da wannan hannu a ciki, muna nan muna ta ɗaukar matakai na doka akan su, kuma za su ga abin da zai biyo baya.
Wane kira kake da shi daga ƙarshe, musamman ga waɗanda tuni ma aka fara ganin a cikin irin waɗancan filaye na labi da sauran batutuwa sun fara abubuwan da suka shafi harkar noma a cikinsu, ko akwai mataki da za a ɗauka na tauna tsakuwa misali?
To gaskiya akwai mataki na doka, kuma kamar yadda nake faɗa ko da yaushe, a Tofa Local Government muna zaune cikin zaman lafiya. Kuma wannan al'amari na wannan harkar cin lafiya, akwai wasu mutane wanda muke ma zargin sun tsallako da wasu ƙananan hukumomin, sun zo kawai suna neman su haɗa mana fitina. Da yanzu ba da muna hana mutane ɗaukar doka a hannunsu ba, da yanzu wannan fa'un yanzu ya zama irin al'amarin da ba a fata na kawo crisis. To amma ga SSU ɗin muna gefe, ina faɗa yana cewa gaskiya ne.
Muna ta ƙoƙarin kwantar da hankalin mutane da daƙile su cewa kar a ɗau doka a hannu. Kuma Fulani nan sun fusata. Kamar da ka sani, da Fulani mu suna tafiya Nijar su yi abin nan, su tafi kiwon su, ba su dawo ba sai kaka. To yanzu ƙasar Nijar ta ce ma ta hana wannan zuwa da Fulani suke daga Najeriya su shiga da shanu a ƙasar su, sun hana. To yanzu Fulani nan sun rasa ga shanu a gaban sun rasa ya za su yi da su. To kusan a fusace suke, sun zo gidana wajen su 200, suna gaya min cewa ana neman matasa ba sun fusata, ana neman a ɗau doka. Na ce a'a, ba ma goyon bayan wani ɗau doka a hannunsa. Ita gwamnati tana ɗaukar matakai daban-daban daga wannan step ɗin, da wannan mataki zuwa wannan mataki. A jira a ga, kuma muna ta shirye-shirye. Allah ya sani dai mai girma gwamnati mu baya tare da wannan al'amari, jagoran baya tare da shi, mu ma kuma matsayin mu na wanda amanar su take a hannun mu, ba ma tare da wannan al'amari na cin ƙasa da cin labi. To alhamdulillah mun yi samu nasara wajen kwantar da hankalin mutane. Amma yanzu na yi maka magana, akwai mutane daga mazaɓa ya sun zo ce akwai wani bawan Allah suka gani ina ta aiki da tractor da ina ta gyara guri da tantan kenan ake tara su ko yana ta gyaran guri. To kuma wannan abin ya fusata yan garin gaskiya, suna ganin su kuna al'amari sun kasa ganewa. Kamar yanzu na za ka iya tattauna da wasu ma, mun kwantar da hankalin sun ba su saƙon cewa Allah da su jira su gani, muna ɗaukar matakai. Amma dai wannan mutane suka tsallako da wasu gurare suke neman su kama na zaman lafiya, duk abin da suke kulla ko me suke abin nan a tawanin mu suke, kuma ba wani wani bai su mutuncin sa kan abin da suka zo suke ƙoƙarin su mallaka kansu, wanda yake wannan abin haƙƙi ne na yan ƙaramar hukumar Tofa, haƙƙi ne dukkan wani wanda yake a ƙaramar hukumar Tofa, haƙƙinsa ne wannan abin. Amma ba wani dalili da kai zaka tsallako daga wata ƙaramar hukuma misali, ko kuma maybe a ce ma kai ɗan ƙaramar hukuma ne, a ce ka zo ka ɗauki dukiyar al'umma ka mallaka kanka, ba wani dalili, ba wani reason gaskiya. To yasa kamar da nake magana, na yi farin ciki gaskiya, jin daɗin wannan doka da su majalisar kansiloli suka yi, kuma Allah da na tare da wannan al'amari nasu, kuma na tabbatar da duniya cewa me duk abin da Tofa muke magana, muna magana da murya ɗaya da yawu ɗaya.